من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Bana ran naka ɗin nan wancan mun fito da nawa ba ne. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بارك والسلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da tashi a wannan safiya ta Lahadi wadda ta dace ga 2 ga watan Sha'ban shekara ta 1424 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma ita ce safiya ta 28 ga watan tara shekara ta 2003 miladiya. Zan ci gaba da karatunmu na Sharhul Waraqat fi Usul al-Fiqh. Ina jin darasin da muka tsaya a wancan lokaci mun yi al'amur wal nahyi don mun gama da su ko? Wato za mu tashi akan al'am wal khas. Wannan kuma shine darasi na 8. Bismillah malam, karanta mana muji al'am wal khas.
Bismillahir rahmanir rahim. Al'am wal khas.
Na'am.
Wa amma al'am فهو ما عم شيئين فصاعدا.
أي.
من قوله عممت زيدا وعمرا بالعطايا، وعممت جميع الناس بالعطايا. وألفاظه أربعة: الاسم الواحد المعرف باللام، واسم الجمع المعرف باللام، والأسماء المبهمة كمن في من يعقل، وما فيما لا يعقل، وأي في الجميع، وأين في المكان، ومتى في الزمان، وما في الاستفهام، والجزاء وغيره، في الاستفهام والجزاء وغيره، ولا في النكرات.
ممتاز. Wato abin da zai tashi yau akan al'am wal khas, sai ce wa amma al'am fa huwa ma amma shay'aini fasa'ida. Lafazin am ana nufin ashamil, gamamman abu. Al'umum huwa shumul, wato gamamman abu a larabci kenan. Amma istilahi shine zai ce maka wa amma al'am fa huwa ma amma shay'aini fasa'ida, shine abin da duk ya hada ababai guda biyu zuwa abin da ya ɗora kan haka. Lafazin da idan an furta shi yana gaskatuwa akan biyu zuwa sama, wannan shine mai am. Zuwa saman nan ya zanto ba tare da iyaka ba. Amma idan lafazi ya wuce biyu zuwa sama tare da iyaka, to wannan bai zama am ba. A lafazin khamsa ya wuce biyu zuwa sama amma tare da me iyaka, tunda bai kai shida ba. Haka lafazin ashara, haka lafazin mi'a, haka lafazin alf. Amma sha'ini fa aksar, an gane ko? Lakin bi hasrin, an iyakance da wani adadi sananne, an iyakance da 10, an iyakance da 30, da 100, da 1000, ko da 10,000 aka iyakance abu, to an masa kaidi, bai zama am ba kenan. Amma shi am abin da yake ya ɗoru zuwa biyu zuwa ba iyaka. Ina fata mu fahimta. Duk lafazin da idan mai magana ya furta shi zai gaskatu akan biyu zuwa abin da ya sama ba iyaka, to wannan shine ake kira am. Shine ma amma shay'aini fasa'ida. Min qawlihi ammamtu zaidan wa amran bil ataya. An ciro shi ne daga faɗin larabcin mai zance idan ya ce ammamtu zaidan wa amran bil ataya. Wannan buga misali da wannan bai zama am a wurin malaman usulul fiqh ba, domin ya iyakance kyautarsa ga Zaid da kuma Amr. Amma idan ya ce wa ammamtu jami'an nasi bil ataya, to kaga wannan ya shafi kowa da kowa. Domin ko da ya ce wa ammamtu nasa bil ataya, lafazin annas Lafazi ne am, ya shafi kowa da kowa, dukan wani bil adam yana ciki, mace, namiji, biyu, uku, dubu, ba iyaka. Lafazin annas to ballantana kuma ya ƙara da kalmar jami'a, wanda ita kanta dama tana taro wato dangin dukkan abin da ta shiga cikinsa, ba ta barin ko ɗaya a wajenta. An gane ko? Allah ce wa in kullun lama jami'un ladaina muhdarun. Wato wannan sai nuna a kiyama babu wanda zai fashin zuwa, kowa sai ya je, tunda Allah ce jami'un ladaina muhdarun, gaba ɗaya za a halarto mana da su. Ma'ana babu wanda za a tashi taron kiyama a ce to kowa ya zo amma banda wani, wane shi bai karaso ba, ba zai yiwu ba. Kowa sai ya je wajen. Fa inna ma hiya zajratun wahida fa idahum bisahira. Abinda ya fa'idantar da gaba ɗaya kowa zai je shine kalmar jami'a. Da haka dai ce ammamtu jami'an nasi bil ataya, ko shakka babu lafazin annas dalla shay'aini fa akthar bila hasrin, ya nuna mutane biyu zuwa abin da ya sama ba tare da iyaka ba. To wannan shine al-lafzul am. Cikin lafuzza akwai waɗanda suke ba da wannan fa'idar, zai zo ya bayanin alfazul umum din. Sai ce wa alfazuhu arba'a, lafuzza na umum guda huɗu ne. Cewa lafuzza na umum guda huɗu ne yana nufin a matakin farko na mai koyon usulul fiqh, amma in ba haka ba lafuzan umum suna da yawa, sun fi huɗu. Amma zai kawo hudun da a matsayin misali, ba wai a matsayin takaituwa akan wannan adadin ba. Kun gane? Kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce sab'atu yuzilluhum Allahu yawma la dhilla illa dhillu. Akwai mutum bakwai da Allah zai musu inuwa ranar da babu inuwa sai inuwar Allah. To wannan yana nufin wannan bakwai din ne kadai za su shiga wannan inuwar, ko kuma manzo Allah ya ambaci huɗu don kwaɗaitar da mutane dangane da siffofin waɗannan hudun, kowa ya ga ya ƙoƙarin siffantuwa. Na farko ce imamun adil, shabun nasha fi ibadat rabbih, rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid, wa rajulani tahabba fillah ijtama'a alayhi wa iftaraqa alayhi, wa rajulun da'athu imra'atun dhatu mansibin wa jamal faqala inni akhafu Allah, wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu, wa rajulun zakara Allah khaliyan fa fadat aynahu. Waɗannan suna ƙarƙashin inuwa ranar da babu inuwa sai inuwar Allah. To wannan adadi da manzan Allah ce saba'atun, ma'ana gairu qabilin liziyada, ba yanda za a yi wani shiga ƙarƙashin inuwar Allah sai in ya zanto imamun adil ne, sai in ya zanto shabun ne na shafi ibadatu rabbih, rajulun qalbuhu mu'allaqun fil masajid wa kaza wa kaza ila akhirih. Ko ta iya yiwa waɗansu ba sa cikin bakwai ɗin nan kuma su shiga inuwar.
Za ta iya yiwuwa.
Eh, ma'ana dai faɗin bakwai baya nuna taƙaice adadi. Yawwa, tunda a cikin ai ba a faɗa annabawa ba, amma kila wani ya tawile ce da aka ce imamun adil, to ai annabi imami ne adili, so kila wani zai wannan tawili. Amma galibi idan ai kalmar Imam ba lalle ba ne ta gaskata annabi kai tsaye irin yadda kalmar rasul ko annabi za ta gaskata Imam, saboda lafazi ne am, dakhala fihi nabi wa ghairun nabi. Ina fata mun fahimta. Ala kulli hal, taƙaice adadi guda huɗu baya nuna su kaɗai ne alfazul umum. Wa alfazuhu arba'a. Na farko al-ismul wahid al-mu'arraf bil lam. Al-ismul wahid al-mu'arraf bil lam, wato lafazi guda ɗaya wanda aka yi masa, aka sa masa alif da lam, wannan yana cikin alfazul umum. Ina fata an fahimta. Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya zana a cikin suratul Nur lokacin da yake maganar mutanen da mataye ba za su bayyana adansu ba sai gare su, Wala yubdina zinatahunna illa libu'ulatihinna aw aba'ihinna aw aba'i bu'ulatihinna aw abna'i ila akhirih har zuwa aw at-tifl alladhina lam yadhharu ala awrati nisa. Lafazan at-tifl asalan sa tiflun ne, sai aka sa alif da lam sai zama at-tifl, wanda kalimatu tifl tadullu ala mufrad, lakinnahu huna muhallan bil alif wal lam, at-tifl. To tunda aka samu wannan sai zaman to menene? Am, baya gaskatuwa akan wani yaro guda ɗaya, ya shafi dukkan yara, dukkan wanda ya siffanta da at-tufula, to lafazin at-tifl da ke cikin wannan ayar ya shafe shi. Sawan at-tifl ɗin nan bahaushe ne, inyamuri ne, farin fata ne, bakin fata ne, balarabe ne, ina fata an fahimta. Lafazin at-tifl ya gaskato a kansa, kaga am ne, wato kaga ism ne, al-ism al-wahid al-mu'arraf bil-lam, wasm al-jam'i al-mu'arraf bil-lam, haka ism al-jam'i wanda aka sa masa alif da lam, to shi ma wato siga ce daga cikin sigal umum. Allah ce wa iza balagha al-atfal minkum al-huluma falyasta'zinu kama sta'zana al-atfal. Kaga jam'i ne, an sa masa alif da lam, shi ma ya shafi me? Dukkan atfal din duniya, fararen su da bakakin su, yarabawan su da Hausawan su da Laraba da wanda ba Laraba ba. Lalle falastazinu kama sta'zana alladhina min qabl. Wato kalma ta al-istizani ta zama tilas a kansu idan al-atfal idza balagul hulum. An gane ku? Wal asma'ul mubhama, kamar sunaye waɗanda suke al-mubhama, akan ce ismul mubham wanda baya nuna wani mutum, allazi la yadullu ala muayyan, wanda baya nuna wani muayyan. Ina fata an fahimta. Kamar kalmar man fi man ya'qilu, man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Lafazin man ya'mal, wanda duk ya aikata kaza to za a bashi sakamako kaza, yana nuna wani mutum sananne guda ɗaya. Wannan suna ne mubham, zai iya gaskatuwa a kanka, a kan shi, a kan kowane mutum daga cikin dukkan mutane. To kaga siga ce daga cikin siyagul umum. Idan wani ya zo ya ce wa man arada al-akhirata wa sa'a laha sa'ayaha wa huwa mu'minun fa ulaika kana sa'yuhum mashkura, Allah ce dukkan wanda ya nufaci lahira yayi aiki irin na masu neman lahira din, yana mai imani da Allah, to wannan aikin su ya zama abin godiya. Wannan aya tana magana ne akan wane, sai mu ce da shi baka da hujja, domin lafazin man la yadullu ala muayyan, wa anta inda madda'aita ala anna hadha al-lafz inma yadullu ala Abi Bakr as-Siddiq aw ala Ali ibn Abi Talib aw ala fulan aw illan min an-nas, فهذه الدعوة باطلة، لأن من لا تدل على معين، وإنما تدل على جميع من اتصف بما ذكر في الآية. من عمل صالحا تدل على جميع من اتصف بالعمل الصالح، تدل على جميع من اتصف بالإيمان إلى آخره. Haka faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wa la yushrik bi ibadati rabbih ahada, yani jami'u man amala amalan salihan yarju liqa'a Allah ta'ala fa innahu dakhilun fi umumi man, li'anna man la yadullu ala mu'ayyan. Ina jin wannan ya fito fili. Man fi man ya aqil, ana amfani da kalmar man cikin wanda yake hankaltuwa, wanda yake hankaltar abu sai a ce man, wato wane ko wanda, fassara ta da wanda. Kaga daga jin wanda to dan adam ne kenan mai hankali, mace ko namiji. Wa ma, haka lafazin ma yana cikin siyagul umum fi ma la yaqil, amma cikin abin da ba mai hankali ba shine ake amfani da kalmar ma. An gane ku? Wa ma Anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifu. Ma anfaqtum min khairin falil walidayni wal aqrabin. Qul ma anfaqtum min khairin falil walidayni wal aqrabin wal yatama wal masakin wa ibn as-sabil. Kaga ma anfaqtum, abinda duk kuka ciyar, abinda duk kuka tashi ciyarwa na alkhairi, to ku bayar da shi ga wani, ga wani, ga wani. Kaga lafazin abinda ya shafi abinda ba mai hankali ba, to nan ya zama am ne, domin ya iya shafar kuɗi, ya iya shafar kayan abinci, ya iya shafar sutura, ya iya shafar wata alfarma kai, ya iya shafar dai dukkan wani abin da dan adam zai amfana da shi. Al-infaq min kulli shay, al-infaq min al-mal, al-infaq min at-ta'am, al-infaq عن طريق تقديم الكسوة للمحتاجين إليها، يعني وجوه البر متعددة. Ina fata an fahimta, domin lafazin ma ya zanto shamil ne, wato abinda duk ba mai hankali ba shine ake cewa ma abinda, kamar yadda man wanda, wato man tadullu ala al-aqil wa ma tadullu ala ghayr al-aqil. Wannan shine asalin wada'in su na larabci. A iya kawo ɗaya a wurin ɗaya wani lokacin saboda wata balaga da aka so isarwa, a kawo ma dan fa'idantar da man, ko a kawo man dan fa'idantar da ma. Ubangiji ta ala ce fankihu ma taba lakum minan nisa'i. Mace tana da hankali ko ba ta da hankali? Amma aka ce ma, ba a ce wa man taba lakum. Dan kar wani ya kafa hujja da ita ce kaga mata da nassin Qur'ani ma ba su da hankali, tunda Allah ya ce fankihu, wallahi ba za su samu dan takifi wata rana zai iya haka, ba abin da ya same yace gashi ma Allah ya ce musu ma. To amma waɗansu suna yin tawilin wannan din su ce a'a, ai ma ɗin nan ba wai ta dullu alal nisa bane, ta dullu alal adad. Adadi kuwa ba abu ne mai hankali ba, nan ba take bayarwa kawai. Fankihu ma taba lakum bai nuna cewa nan ba take bayarwa da aka ce masna wa thulatha wa ruba, waɗannan dukan su figures ne, nan ba take bayarwa ba. Haka waɗansu suka yi tawilin ayar. Amma dai kuma dai mai dai je dawo, ma fil ghalib tadullu ala ghayr al uqala wa man tadullu ala al uqala, wa qad ya'ti ahadu al lafazain fi mawdi'i al akhar. Allah ce wallahu khalaqa kulla dabbatin min ma faminhum man yamshi ala batnihi wa minhum man yamshi ala rijlaini wa minhum man yamshi ala arba. Wato jaki ma sai a ce masa man, tare cewa gairu akil, domin ina jin a dukkan yare na duniya sun yi ittifaki cewa jaki baya da hankali, da Hausawa da Yarabawa da Inyamurai da Turawa, ina jin a kowane yare aka yi tashi wa mutum ba aka ce masa jaki to an game masa ba. To amma tare da haka lafazin man anan ya shafi, domin yamshi ala arba. An gane ku? Wannan lafazza suna nuna umumi, lafazin man da lafazin ma. To sai dai suna da bambancin ma'ana, domin man ta iya zantowa shartiya, an gane ko? Suna da sharti, man amila salihan falinafsihi wa man asa'a, kaga anan shartiya ce. Ta iya zantowa kuma wato ainihin mausuliya, daidai take da allazi, kamar yadda muka buga misali, wa man arada al-akhirata wa sa'a laha sa'yaha wa huwa mu'minun fa ulaika kana sa'yuhum mashkura. Ko da kenan ta iya ihtimalin ta zama shartiyya, ta iya ihtimalin ta zama mausuliyya. Wato dai takan zama mausuliyya, takan zanto kuma shartiyya. A takaice dai duk inda man take, sawa'un shartiyya ce, mausuliyya ce, istifhamiyya ce, duk tana nuna mai umumi, tana nuna umumi. Haka kuma ma fi ma la yaqil. Wa ayyu fil jami', kamar lafazin ayyu kuma wadda fil jami' ita tana zuwa fil aqil wa ghair al aqil. Ina fata an fahimta. Lafazin ayyu tana zuwa fil aqil wa ghair al aqil, sannan tana zuwa ta zama shartiyya, tana iya zama kuma ta zama wato ainihin mausuliya.
Tana iya zama kuma istifhamiyya ita ayyu. Ubangiji ta ce ayyamal ajalain qadait fala udwana alai. Kaga ayyu a nan gurin tana nuna me? Al-aqil aw ghayr al-aqil? Ayyamal ajalaini, al-ajal ghayr aqil. Na fata an fahimta. Kaga nan tadullu ala ghayr al-aqil. Thumma lina'lama ayyul hizbaini ahsa lima labithu amada. Ayyul hizbaini, ayyu a nan gurin tadullu ala al-aqil aw ghayr al-aqil? Tadullu ala al-aqil, لأن الحزب جماعة ذلك. أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا. Shine sai ce wa ayyu lil jami' fil jami' wa aina fil makan, da kuma lafazin aina ana amfani da ita don tantance wuri. Mu'azzam ya ce aina ma yuwajjihu la ya'ti bi khair. Haka ne, aina ma yuwajjihu la ya'ti bi khair, duk inda ma ya sarrafa shi sai yi kaza baya iya yi. Da ho kallon alama wala kenan, shi baya da wani amfani irin wannan ba. Ka ganin wurin aina wato siga ce ta umum, ita ma aina ta iya zantowa wato istifhamiyya, kuma ta iya zamantowa wato ainihin shartiyya. Fa aina tazhabuna in huwa illa dhikrun, wannan wace iri ce? Istifhamiyya. Fa aina tazhabun su'alun an al-makan, ila aina tattajihun. Wallahu ta'ala yaqulu lin-nasi hadha al-kalam yawm al-qiyamah izharan li'ajazihim wa annahum la yastati'una al-firara minhu ta'ala. Fa aina tazhabun, yani laysa indakum makanun tazhabuna ilayhi wa talja'una ilayhi. Ta iya zantowa kuma wato ainihin shartiyya, kamar aina ma takunu yudrikkum al-maut walau kuntum fi burujin mushayyada ila akhirih. Wa mata fi zamani, kamar lafazin mata kuma ana amfani da shi lissu'al an zaman, mata. Sannan kuma mata takan zo shartiyya ita ma, an gane ko? Takan zo istifhamiya, takan zo shartiyya. Idan ka ce mata tusafir usafir ma'aka, yayin da duk zaka tafi zan tafi da kai, kaga ta zama shartiyya kenan. Amma mata tazhabu ila suq, hadhihi istifhamiyya, an gane ko? Wa ma fil istifhami wal jaza'i wa ghairihi, wato ma takan zo dan ta zanto ta fa'idantar da istifhami, neman tambaya kenan. Masmuk, ma tilka bi yaminika ya Musa, an gane ko? Takan zo kuma fil jaza'i, wato dan sharadi, an gane ko? Kamar da muka ce ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifu, wannan shartiya ce, abin da duk ka ciyar na alkhairi Allah zai mai maka gurbin sa, shine aljaza din da ke nufi. Wa ghairihi, da wannan sa, takan zo da wata ma'anar ba wannan ba. Eh, zai shiga ciki. Wala fin nakirati, wato ku yi mun haƙuri tun daga jiya zuwa yau jikina a lafiyar ba daidai nake jina ba, sai ta tafiya a haka. Wala fin nakirati, haka la kuma takan zo ne fin nakirat, wato yana nufin ita ma siga ce daga cikin sigul umum. Idan la ta shiga cikin nakira, idan ka ce la rajula fid dar, ka kore ba kowane iri namiji, amma ta iya a samu mace. Faɗin ka cewa la rajula fid dar korewa ne. Allah kuma madaukakin sarki ya ce alhajju ashhurun ma'lumat faman farada fihinna alhajj fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil Hajj. Waɗannan lafazan ai gaba ɗayan su na kirat ne, wato rafas ai kaga shi na kira ne ko ba haka ba? Haka kuma fusuq, haka kuma jidal, kowanne na kira ne, ba alif tare da shi, sannan kuma ba alam ba ne ba. To kaga lokacin da ka ce fala rafasa wala fusuqa wala Jidala fil hajj. Kaga la ta shiga cikin me? Na kira. To wannan shi ma umumi ne, domin da kace fala rafasa, ba a yadda da dukkan wani abin da zai ansa ma'anar arrafasu ba, wanda arrafasu yana nufin jima'i, sannan arrafasu yana nufin alkalamu haulal jima', ko da zance din na jima'i mutum yayi bai yi ba, zancen jima'i yayi shi bai halatta ba aikin haji. Sannan wala fusuq, alfusuq ya shafi kowace irin ma'asiya yartakibu hal insan, an gane ko, bai halatta mutum yayi ta cikin aikin haji. Sannan jidal, jayayya, musu, bai halatta mutum yayi shi a cikin aikin haji. To idan mun ɗauka cewa la a nan gurin ta shiga cikin nakira kuma siga ce daga cikin sigul umum, hal jaza lil insani an yati bi naw'in min anwa'ir rafas fil Hajj? La, jami' anwa'ir rafas muharramatun fil Hajj, wa kadhalika jami' anwa'il fusuq muharramatun fil Hajj, wa in kanat hiya muharramatun fi ghayr al Hajj, lakin hurmataha fil Hajj tashtaddu. Ina fata an fahimta. Wa kadhalika al jidal mamnu'un fil Hajj. Amma malamai sun ce idan an samu jidali wanda gairu makasud, ba ni ne kawai da zo na kiraye ka muƙabala ba a aikin haji ko munazara, faruwa ta yi, wani ya yi wani abu a aikin haji sai aka ba shi fatawa ba daidai ba, ni kuma na san daidai din sai in faɗi daidai. Ko da wanda ya ba shi fatawar ya sake yin bayani yana ƙoƙarin ya kare fatawarsa, ni kuma sai in kare yin bayani kuma dan in kare daidai din da na faɗa, matuƙar na yi imani daidai ne. To kaga wannan ko baya yiwa sai cikin abin da yake akwai nassi kalala. Idan mas'ala daga cikin masailul ijtihad ce wadda dama akwai al-akhdh wal ata, ka iya bayarwa ka karɓa, a iya cewa ka ce to bai kamata ka tsaya ka ba da ka yi ta rikici a aikin haji ba. Amma matsalan da kake da nassi akai, to kaga wannan sai kai rikici akai. Ina fata an fahimta. Mun sha samun kanmu a cikin rikici a aikin haji dangane da alhazai da suke zuwa su yi tamattu'i. To bayan sun je sun yi umara sun sauke, suna jiran rana 8 ga wata ta zo su ɗauki ihrami na aikin haji. To sai waɗansu malamai su yi ta ba su fatawan su ba da kuɗaɗen su a yi musu yanka tun kafin a je Mina. To ba wai yin yankan a Maka ne laifi ba, yin yanka ɗin kafin ranar 10 ga wata shine laifi, domin ranar 10 ga wata ita ce ranar yanka. To su kuma sai su yi yanka tun wani ma 5 ga wata, wani ma tun kafin ma Zulhijja ɗin ya tsaya. Saboda malamai yan bid'a suna ta ba su abin nan, irin su Yusuf Ali suna karɓan kuɗin alhazai suna yi musu yanka. Har a rediyo an sa su sun yi wulakanci da rashin mutunci. Na farko sun ba da fatawa ba daidai ba, na biyu kuma sun karɓi kuɗaɗen alhazai za su yi musu yanka sun ƙi. Amma irin waɗannan mutanen har yanzu malamai ne a sa su a rediyo da talabijin. Wato Kano tana da ban mamaki ƙwarai da gaske. Wato ni ban san dalilin da za a yi wa mutum kara ba, an san ba akan tafarkin gaskiya yake ba.
Malam, gidan rediyon Kano idan makaratun suna wani waje da aka taɓa yin bid'a sai su yanke wani. Amma wanda aka zaɓi sunna ne sai su maimaita.
Eh, haka ne, haka ne. Wato akwai waɗansu ne a gidan rediyon Kano wanda suka sha alwashin matuƙar suna nan sunna ba za ta yi motsi ba a Kano.
Lalle da alama.
Wato kamar sun ɗaukan wa kansu wannan, sun ci wannan dashin ne, suna son sai sun biya. Duk yadda za a yi su daƙile sunna za su yi. Idan malamin sunna ne wani lokacin sai a ta maimaita karatu guda ɗaya a wata 2 wata 3 ana maimaita karatu guda ɗaya, ko ma a sa kasa ɗin ya ta karkarwa yana ta rawa. Idan malamin bid'a ne sai a sa a sake sa duk inda ya ci mutuncin Ahlus sunna sai an sake. Wato kamar sun ɗauki wannan adashin ne. Wa yankuruna wa yankurullah, babu yadda suka iya. Sunna wanda suka fi su ma sun yi faɗa da ita ba su ci nasara ba, ballanta nasu. Su za su kare aikin su ne, sai mutum ya gama shekara 30 yana shakiyanci sai a yi masa ritaya kuma ya zo yana cin fansho, ya koma gida bid'a ba za ta yi masa komai ba. Dan bid'a wanda ya fi kowa kuɗi yawa bid'a hidima da kuɗinsa, idan ya karye malaman bid'a ba sa jin tausayinsa. Ballantana wani banzan banzara a gidan rediyo. Malamai masu kuɗi nawa ne suka karye, kuma duk shehunan su suna nan suna da kuɗi suna kallon su, kai ko su ce ai musu alfarma a ba su kwangila ba su yi ba. Waɗansu da suka karya a kanan Kano sai da suka tsayar da gemu suka je Zamfara suka ce su Ahlus sunna ne, aka ba su kwangila suka samu miliyan 20 sannan suka tada koma da su. Duk suna nan ana kallon su. Ko miliyan 20 din ta kare kuma suna nan kamar su haukace. Su ba su yi sunna ba ballantana su samu waraka.
Matukar kana biɗa to kila sai ka haukace da ranka da hankalinka da komai zaka haukace. To balantana wani ma'aikacin gidan rediyon Kano ya tsara musu ido kawai za ku yi. Fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil Hajj. Fala rafasa wala fusuqa, wato ba a yadda da arrafasu ba, ba a yadda da alfusuq ba, ba a yadda da aljidal ba. To yanzu a nan gurin wato lafazza nawa muka samu daga cikin alfazul umum? Eh, na farko dai ga man, na farko dai al-ismul wahid al-mu'arraf bil lam wa ismul jam'i al-mu'arraf bil lam wal asma'ul mubhama. Karka manta da ya ce al asma'ul mubhama ya shafi wa? Ya shafi man da ma da ayyu da aina da mata da ma. Kaga duk wannan suna cikin na uku kenan. Ina fata an fahimta. Na huɗu shine lafin nakirat. Ina fata an fahimta. To waɗannan duk suna cikin siyawul umum. Ai yayi tuya ya manta da albasa, kila ya kawo wannan dan saboda sun fi shiga lungu, yana ganin sauran in bai kawo su ba sa wannan. Amma ga Ummul babi ita ce kullu. Ai kullu a cikin gaba ɗaya adawatul umum ita ce ake kira Ummul babi, kamar yadda kana wa akhawati ake kiranta Ummul babi. Wato ita ce uwa a cikin babin, ta fi su laisa, ta fi su wannan matsayi. To kaga kullu ai abin nan ce, ita ta fi komai nun lafazi na umumi kenan. An gane ko? Haka kuma jami'u, ina fata an fahimta, ita ma abin nan ce, siga ce daga cikin sigul umum. Don haka dai waɗannan lafuzza ya kawo su ne a matsayin misali ba don takaicewa ba. Wato al-ismul wahid mu'arraf bil lam, ismul jam'il mu'arraf bil lam, al-asma al-mubhama, sannan kuma la fin nakirati. Ina fata an fahimta, la fin nakirat wannan tana nuna umumi kenan ita ma. Shi yasa Ibn Hazm ya zafafa kan wannan ayar, sai dukkan mutumin da ya rafa su ko ya fuso baya da aikin haji gaba ɗaya, shekara mai zuwa sai ya je ya rama. Ya ce Allah ya ce fala rafasa, la din da aka amfani da ita la ce wadda ke annafiyatul jins, ta shafe dukkan wani jinsi na rafas, babba da ƙarami ba a yadda ka kawo shi a aikin haji ba, in ka kawo to babu hajin. Haka kuma fusuq, haka kuma jidal. Amma fatawar Ibn Hazm wani lokaci tana da tsauri da yawa sosai da sosai. Sai ce wal umumu min sifati me?
Yanzu malam nan yasa ya ce al-mu'arraf bil lam bai ce bi alif wal lam ba?
Eh, babu inda za a yi ta'arifi din ba tare da lamba.
Na'am.
Shine dalili. Sukan ce bil alif wal lam, sukan ce al mu'arrab bil lam kawai kuma su shi.
Na'am.
Istilahi ne na malaman nahwu, waɗansu su ce wancan, waɗansu su ce wannan, duk wanda kace ciki yayi. Kamar yadda muka yi ta faɗin istilahin su ne, waɗansu su ce al khafdu, waɗansu su ce al jarru.
Na'am.
Kaga ai duk abu ɗaya ne, al khafdu da al jarru duk abu ɗaya ne, amma sun saba, wani ya ce haka, wani ya ce haka.
To al-mufrad al-mudaf shima an-nakira al-mudaf ila al-mu'arraf shima ya ummu ne
Eh? Kamar me kenan?
Kamar ni'mat Allah.
Eh, wannan siga ce cikin sigar umum ƙwarai da gaske. Ba wai na kira ba za ka ce ismul jins ne.
Na'am. Na'am.
Eh, ni'ima ismul jins ne, domin jinsi na ni'imomi da dama sun shiga ciki, aka yi ta'arifin ta zuwa ga wannan. Na'am.
لا، والعموم من
Aka yi idafanta zuwa ga lafazin jalala.
نعم. والعموم من صفات النطق، ولا تجوز دعوى العموم في غيره من الفعل وما يجري مجراه.
Mumtaz. Wal umum min sifatin nutqi. Abin da yake nufi da nutqu a nan ai al mantuqu. Idan ka ji an ce idan an ce haza amun, to ana nufin lafazi ne ba aiki ba. Aiki la yadullu alal umum. Ina fata an fahimta. Lafazi shine me yadullu alal umum. Yanzu da aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya shiga Ka'aba yayi sallah, sai ka ce wannan ya nuna duka sallolin farilla ya taɓa yin su, domin sallah ta shafi kowace sallah, farilla, nafila, azhar, la'asar, magriba, isha'i, wannan sallolin duk ya taɓa yin su a cikin ƙwaryar Ka'aba. Shin zaka iya fahimtar wannan umumin daga wannan aikin na manzon Allah?
Ba za ka iya fahimta ba. Karkashin aiki ba a fahimtar umum sai ƙarƙashin mai lafazi. Shine ce wal umumu min sifatin nutqi, yana nufin min sifat al mantuq. Wala tajuzu da'wa al umumi fi ghairihi, ba shi halatta mutum yayi da'awar umumi a cikin wani aiki, a cikin wani lafazi kai, min al fi'li, sawa'un fi'li ne aw ma yajri majrahu, ko abin da yake daidai yake da fi'ili. Ma'ana dai ka fahimta cewa babu yanda za a yi ka fahimci umumi sai ƙarƙashin lafazi. Da haka za ka ce haza amalun am ba, sai dai ka ce haza lafzun am. اللفظ هو الذي يدل على العموم والفعل لا يدل على العموم. Sai ce me? Wal khas.
الخاص يقابل العام، والتخصيص تمييز بعض الجملة وهو ينقسم إلى متصل ومنفصل. فالمتصل الاستثناء والتقييد بالشرط والتقييد بالصفة. والاستثناء إخراج ما لولاه لدخل في الكلام، وإنما يصح بشرط أن يبقى من المستثنى منه شيء، ومن شرطه أن يكون متصلا بالكلام. ويجوز تقديم الاستثناء على المستثنى منه، ويجوز الاستثناء من الجنس ومن غيره.
Mumtaz. Maganganu ne masu yawa ke ta dunkule su cikin kalmomi haka. Wal khas yuqabilu al am, wato shi lafazin al khas shine kishiyar lafazin am. Idan ya zanto al am mun ce huwa shamil fil lugha wa huwa ma amma shay'ain fasa'ida, to sai zanto lafazin khas huwa al ifrad. An gane ko? Al infirad kenan. Wato sai zanto, wato idan ya zanto cewa am shine ma amma shay'aini fasa'ida, sai zanto khas ma dalla ala wahid ne kawai, ɗaya ya nuna, baya nuna sama da ɗaya. Dan am mun ce biyu zuwa abin da ya sama. Kun gane ai. Wa takhsisu tamyizu ba'd al jumla wa huwa yanqasimu ila muttasilin wa munfasil. Shi at takhsis wato shine rabe wata jumla daga wata, rabe wani zance daga wani zance, rabe wani aiki daga wani aiki. Shine abin da ake kira at-takhsis. Shine abin da ake kira at-takhsis. Wato lafazi ya zo zai iya shafan kowa da kowa, am kenan. Da wani lafazin ya zo ya taƙaita faɗin wancan, ya ce ban da wani, ko da ɗaya ya ware daga cikin miliyan, to wancan wannan na biyun ya zama to khas kenan, wato ya rage ƙarfin wancan mai am. Yawwa, shine tamyizu ba'd al-jumla. Wato abin nan kenan, mutum ya iyakance, ya keɓance wani sashi na jumla. Wa huwa yanqasimu ila muttasilin wa munfasil, ya kasu zuwa gida biyu, akwai muttasil akwai kuma munfasil. Zai fassara mashi fal muttasil wal istisna. An gane ko? Al muttasil shine al istisna. Idan aka yi istisna'i, to kaga istisna'i ɗin nan ya dullu ala takhsis wa huwa muttasilun bin nas, domin a cikin aya ɗaya ne aka faɗi hukunci aka yi istisna'i. Ubangiji ta'ala ya kawo matan da ya haramta, ya ce hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akhi wa banatul ukhti wa ummahatu nisaikum wa raba'ibukum allati fi hujurikum min nisaikum allati dakhaltum bihin, fa in lam takunu dakhaltum bihin fala junaha alaikum wa halailu abna'ikum allazina min aslabikum wa an tajma'u bayna al-ukhtayn illa ma qad salaf inna Allaha kana ghafurur rahima wal muhsanatu minan nisa' illa ma malakat aymanukum. Lafazin wal muhsanatu minan nisa, da waɗanda suke da aure cikin mataye, duk matar da take da aure haramun ne kai kuma ka ce za ka aure ta ko ka nemi aurenta. Amma sai aka yi togaciya, sai aka ce me? Illa ma malakat aymanukum. Kaga lafazin al muhsanat, al muhsanat ai jam'i ne na muhsana, alif da lam ya shiga cikin sa, ba ya zama umumi ba. Sai aka ce illa ma malakat aymanukum, sai abin da daman ku ya mallaka.
Wato kenan dukkan matan aure haramun ne ka ce za ka aure ta, sai fa in yaƙi aka yi, a wajen yaƙi sai ta faɗo hannunka a matsayin kuyanga, ko da tana da miji a can wurin, kasancewar ta shiga hannunka a matsayin baiwa, aurenta ya mutu. Shine illa ma malakat. To kaga wannan ai takhsisi ne. In ba haka ba da sai ka ɗauki lafazin almuhsanatu minan nisa ya shafi kowace muhsana, kowace mai miji, kafira, musulma, ka santa baka santa ba, haramun ce akan ka. Amma sai Allah ce illa ma malakat aymanukum. Kaga wannan istisna'i ne. To istisna'in nan ya zo mai kenan taksisi ne na wancan am. Lafazin almuhsanat amun, lakin huwa mukhassasun bima malakat aymanukum. والدليل على التخصيص هو الاستثناء، وهو أنا نقول يا زلمة تخصيص متصل، يعني متصل مع النص. Domin muttasil shine a cikin nassin, munfasil shine ka nemo shi a wani nassin daban ba wannan ba. Ina fata an fahimta. Sai ya ce me kuma?
والتقييد بالشرط.
Wata qayidu bi sharti, haka a ƙayyade abu da sharaɗi. An gane ko? Ƙayyade abu ta hanyar sharaɗi shi ma nau'i ne daga cikin nau'ika na me taksis. Idan aka baiwa abu sharaɗi cewa sai in yayi kaza. Zan iya tuno misalansa, yana da misalai da yawa cikin Alkur'ani.
Malam, cikin wannan ayat da karanta yanzu, wa raba'ibukum allati fi hujurikum fa in lam takunu dakhaltum bihinna. Cikin wannan aya
Me kake so ka ce a cikin ayat?
babu taqayyidi a ciki
A daidai na
cewa wanda suke a ɗakin idan suka kasance aka san haka.
kana nufin ka ce faɗin Allah ta'ala wa raba'ibukum allati fi hujurikum min nisa'ikum allati
Dakhaltum bihinna.
dakhaltum bihinna, min nisa'ikum allati dakhaltum bihinna. To amma ina za mu fahimci sharadi a nan gurin? Inda za mu fahimci sharadi in mun ƙara gaba, fa in lam takunu dakhaltum bihinna fala junaha alaikum. Wato zai iya yiwa ko shakka babu wa raba'ibukum allati fi hujurikum, raba'ib jam'i ne na rabiba, rabiba ita ce agolarka, wato yar matarka da ka aura. Matarka da ka aura tana da ya, to lokacin da ka auri uwarta to haramun ne kuma ka auri me yar, amma da sharadi shine idan ka sadu da uwar. Min nisa'ikum allati dakaltum bihinna. Amma idan kulla aure kawai aka yi, kafin ka sadu da uwar an ɗaura aure ba ku tare ba, sai ka ga ‘yarta, sai ka fasa ka saki uwar, daga baya halatta ka auri. Shine fa in lam takunu dakaltum bihinna fala junaha alaikum. In ba ku tare da su.
Akaram kallahu, kamar yadda na fahimta
Eh, shi abin da yake so ya ce,
idan ba a gidajen su ba ne aka neme su kenan.
ai ba sharadi ba ne ba wannan, sharadi a lafazi yake ba a ma'ana ba. Na fi son da wani misalin daban ba wannan ba, mu duba nan wurin ba za mu rasa misali ba. Amma dai wannan sifa ce, sai dai a ce sifa ne, amma ba zai zama wannan ba sharadi ba ne ba haka. Min nisa'ikum allati munfasilin wa muttasil.
Ala in tajtanibu in tajtanibu ma tunhauna nukaffir ankum sayyi'atikum.
Eh, in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayi'atikum wa nudkhilkum mudkhalan karima. Ai sharadi ne, amma me aka yi istisna'i a ciki? Sai yan umumi ya zo tukuna shi sharadin din ya zanto ya haifar da taksisi. Shine wanda muke nema, ko ba haka ba? Eh, illa me? Ban ji ba abin da ya ce gaskiya. A to ai ba au ne ba illa ba ne, aw makhtalata bi azm, au ne wannan.
Wani au mukhtalata au mukhtalata.
Ban ji ba. Aha. Kawo can ƙarshen mana, kawo daidai wurin, ba sai ka ɗauka daga farko ka tafi ba.
قال والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا.
Istisna'i ne wannan, muna son sharaɗi ne, sharaɗi muke so. Wallahi akwai su da yawa, amma ka ga yawa kamar ɗauke wuta, haka al'amarin karatu yake. Na'am. Shi ne abin da malamin da ya kawo, istisna'i ne wannan, sharaɗi muke so ba istisna'i ba. In tansurullah yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. In tansurullah yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. To ai ana son a kawo umumi ne, sai kuma ga sharaɗi ya zo don yayi taksisin wannan umumin. Wancan abin da wancan ya kawo yanzu shine yafi zama daidai. Eh, mu faro daga ayar faizan salakal ashhurul hurum faqatul mushrikina haythu wajadtumuhum fakhuzuhum wahsuruhum waq'udu lahum kull marsad. Kaga lafazin al mushrikina a nan ya shafi umumi na nawa? Yawwa, hukuncin da aka yi musu aka ce ku kashe su haythu wajadtumuhum fakhuzuhum wahsuruhum waq'udu lahum. Amma sai Allah ce fa in tabu wa aqamu salata wa atu zakata fa kallu. Wannan taksis ne da sharadi. Sharadin shine in sun samu tuba to sai ku ƙyale su. Ina fata an fahimta. Banda wannan akwai wani ma a ƙarshe ƙarshen suratul Anfal ɗin nan kafin a je ƙarshen sura, ko wani makamancin sa, akwai wani makamancin sa da Allah ce wallazina amanu wa lam yuhajiru ma lakum min walayatihim min shay'in hatta yuhajiru wa in istansarukum fid din fa alaykum an-nasru illa ala qaumin bainakum wa bainahum mithaq. Ala kulli halin al-istithna ɗaya ne daga cikin abin da yake yin taksisi na am, at-taqayyid bi sharti ɗaya ne daga cikin abin da yake taksisi na am, sai kuma at-taqayyid bis sifa. At-taqayyid bi sifa shi ma ɗaya ne da walillahi 'ala an-nasi hijjul bait. Ubangiji ta'ala ya tilasta wa mutane ziyartar ɗakinsa don su je su yi aikin haji. Kaga lafazin Allah ya shafi kowa, amma sai a kawo sifa da ta yi taksisi na wannan umumin, shine man istata'a. Fa kullu man ittasafa bil istita'a huwa alladhi yajibu alayhi al-hajj, wa man lam yattasif bil istita'a fala yajibu alayhi al-hajj. Walillahi 'ala an-nasi hajjul baiti man istata'a ilayhi sabila. Ko shakka babu sifa ce wannan wadda saboda ita ne za a kalli wajibcin aikin hajji akan mutum wanda bai siffanta da ita ba, babu wannan wajibcin akan sa. Sai ce mai wal istisna'u.
نعم. والاستثناء إخراج ما لولاه لدخل في الكلام، وإنما يصح بشرط أن يبقى من المستثنى منه شيء، ومن شرطه أن يكون متصلا بالكلام.
Mumtaz. Shi abin da ake nufi da al-istisna to gaciya kenan, ikhraj ma laulahu la dakhala fil kalam, fitar da abin da ba dan istisna'in ba da ya shiga cikin zance, shi wannan abu ba dan istisna'in ba da ya shiga cikin zance. Yanzu idan ka zo ka ce hadara tullabu illa zaidan, wato ya nuna Zaid fardun ne min afradi tullab. الآن استثنيته من عموم الطلبة، حكمت لهم بالحضور واستثنيته منهم. Wato duka kace sun zo sai ka abin nan. Yanzu menene fa'idantar da rashin shigar zaidu cikin alhudur? Lafazin illa shine ikhraju ma laulahu la dakhala fil kalam, fitar da abin da ba dan istisna'i ba da wannan abin ya shiga cikin zance. Yani anta al'ana akhrajta zaidan min al-maji min al-hudur, akhrajtahu min al-hudur bimadha? Bi harfi illa, laula harfi illa la dakhala zaidun min al-hadirin. Ina fatan kun fahimta. Wa inna ma yasihhu bi sharti an yabqa min al-mustasna minhu shay.
An gane ko? Ya halatta a yi istisna'i ko a ce ingantacce ne istisna'in in ya zanto akwai ragowar wani abu daga cikin almustasna min huɗu. Wato akwai abin da ake kira almustasna, akwai abin da ake kira almustasna minhu. Almustasna wato almustasna din shine abin da ka fitar. Almustasna minhu fa wanda aka fitar daga cikin sa. Wato a nan gurin lokacin da ka ce hadara tullabu illa zaidan misali, Zaid ya zama shine me? Almustasna. At-tullab kuma ya zama su ne me? Almustasna minhu. To abin da yake cewa shine yana daga cikin sharaɗi na istisna'i ya inganta, ya zama ya inganta, an yabqa min almustasna minhu shay, kare zanto abin da aka yi istisna'i ya cinye almustasna minhu ta yadda babu ragowa. Ina fata an fahimta. A yanzu idan ka zo ka ce akhastu asharatan illa ashara, me ya rage? Ba wanda rage kenan. Ba to wannan ba istisna'i ba ne ba kenan. Ina fata an fahimta. Dole ya zanto an samu ragowa cikin an samu ragowa cikin wannan. To wajen wannan abin da zai samu ragowa, waɗansu suna ganin ya kamata wanda ya rage din, wanda aka ɗauka ya zanto shi fa zama kaɗan, wanda ya rage ya fi yawa. Ko da ke kusan sun yi jima'i akan haka, amma shin ya halatta a ɗauke mafi yawa a ƙyale mafi kaɗan? Waɗansu suna ganin ya halatta, waɗansu suna ganin bai halatta ba, amma dai ya halatta a cikin larabci. Ma'ana dai ya zanto an samu ragowa kawai, ko da ɗaya ne, ko da abu tara ne sai ka rage ɗaya, ko da abu 10 ne sai ka rage ɗaya, to istisna'in ya inganta kenan. Wa min shartihi an yakuna muttasilan bil kalam, yana daga cikin sharadin istifhami ya zanto a haɗe yake da zance. Ina fata an fahimta. Kamar ka zo ka ce awqaftu hadha al bait lil yatama wal masakin min bani ka'ab. Wato na yi wakafin wannan gidan ga marayu da talakawa cikin kabilar Banu Ka'ab. Sai kai shiru aka ce wani zance can, sai ka ce illa Zaid, amma ban da Zaidu. To kaga wannan illa din baka yi hada ta da me ba sauran zancen ba, an sami infisal. To a nan gurin suka ce ba su yadda ba, istisna'in ka ya zama mulgan, ana ilga'insa. Matukar ka sami infisal dole sai ka hada su. Awqaftu hadha albayt lil yatama wal fuqara min awla min bani ka'ab illa zaidan, ka hada da juna, sannan istisna'in ka zai zanto mu'tabar. Amma idan ka bari har aka huta to ba za a zama mu'tabar. Waɗansu sukan ce idan ka rabu da zancen mutukar ana majalisin sannan ka tuno ka ce illa zaidan babu laifi. Ina fata an fahimta. Tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo yana maganar Makka ya ce wuri ne da Allah ya sa masa alfarma, ba shi halatta a ɗauki tsuntuwar wurin, ba shi halatta a yanke ciyawar wurin, ba shi halatta a sare bishiyar wajen. Yayi shiru. Sai Abbas na Ibn Abdul Muttalib ya ce manzo Allah sai dai al-izkhir, ciyawa ta izkhir, dan muna amfani da ita wajen rufe mamata. Sai manzo Allah ya ce eh illa al-izkhir. Kaga bai hada su da juna ba, sai aka sami infisali tsakanin su har sai da zancen Abbas ya shigo sannan manzo Allah ce al-izkhir. To waɗansu suna kafa hujja da wannan bisa ga cewa in dai ana majalisin zancen ba a tashi ba kai istisna'in to babu laifi. To amma kuma wannan ba zai zama cikin kowane babi ba, don za a zo babin rantsuwa wanda kuma akwai rikici a wannan. Dai idan ka ce wannan ko da an sami infisali in dai ya kasance a majalisin da ya ba komai to ba wanda ka fara rantsuwa za ta hau kansa.
Domin zan iya cewa la'utiyannaka hadha alkitab, kaga rantsuwa ne, lalle zan baka wannan littafi in ataitani gadan. Shikenan, washe gari kana zuwa sai ce insha Allah, ina nufin insha Allah din tana da alaƙar zancen jiya, ma'ana kaga ba zan baka wanke na har abada. Idan mutane suka samu wannan ba za su yi abin nan ba. Babu yadda za a yi mutum ya yi iltizami da wani abu a duniya. Komai za ka iya cewa bayan ka ɗauki lokaci sai ka yi istisna'inka, to ba zai yiwu ba.
Kamar da ya mutum zai da rikicin ko da ke na manta farkon aya inda Annabi Ibrahim ke cewa illal ladzi fatarani fa innahu sayahdini.
To menene shi wannan?
Muttasil ne ko?
Muttasil ne mana, kawai dan aya bata hada su ba sai ka ce masa ba muttasil ba. Ai zance guda ne. Ya ce innani bara'un mimma ta'budun illa allazi fatarani fa innahu sayahdin. Muttasil ne mana.
Wannan ne ma shi da bayan aya qad qala lakum Ibrahim fa sai illa qawla Ibrahim.
Eh, duk muttasil ne. Ko me kuka fahimci muttasil? Kuna son wai ga jumla ga jumla, ana nufin ya zanto ba wani zance a tsakiya, shine muttasil din. Lokacin da ka furta rantsuwa din ko ka furta istisna'i, ya kasance a haɗe suke da zancen ka na baya, ba a sami infisali tsakaninsu ba, shine abin da ake nufi.
Amma ina nufin da cakuɗa abin da
Ya haƙuri malam mazan mu je malam, me kace?
ويجوز تقديم المستثنى على المستثنى منه، ويجوز الاستثناء من الجنس ومن غيره.
Ya halatta ka gabatar da al-mustasna min al-mustasna minhu. Ina fatan fahimta. Ka iya za ka zo ka ce ma akhastu min al-kutubi illa wahidan, ma akhastu min al-kutubi illa, a nan gurin mai ka jinkirtar al-mustasna minhu. Ina fata an fahimta. To wannan shine aka fi sani a cikin zance, ya kasance al-mustasna minhu ya zanto a ƙarshe. Akwai lokacin da kuma al-mustasna kai al-istisna ya zanto a ƙarshe. Akwai lokacin da kuma zaka iya gabatar da wato ainihin al-istisna din kafin ka kawo wato wancan. Wannan duk wanda kai cikin biyun da ya halatta. Wa yajuzu al-istisna'u min al-jinsi wa min ghairihi, ya halatta kai istisna'i daga cikin jinsin abu wa min ghairihi da kuma abin da yake ba jinsin sa ba. Ma'ana abu in jinsi ɗaya ne kai istisna'i. Lokacin da kace ja'a at-tullabu illa zaidan, kaga Zaid ɗin nan jinsi ne daga cikin me? At-tullab. Amma idan kace ja'a al-qawmu illa kalbahum, mutanen sun zo sai karansu, ma'ana kare ɗin nan yana daga cikin jinsin alqawm a ciki. To ya halatta wancan, ya halatta wancan. Na farko idza kana al-mustasna min jins al-mustasna minhu, shine suke cewa al-istisna'u al-muttasil kenan. Idan kuma idza kana al-mustasna min ghairi jins al-mustasna minhu, sai al-istisna al-munqati. Bambancin su kenan. To shine ake ta rikici kan cewa fasajadu illa iblisa, hal hadha istisna'un munqati'un aw muttasil? Fa idza qulna muttasil ma'ana dhalika anna iblisa min al-mala'ika, wa idza qulna munqati ma'ana dhalika anna iblis laysa min jins al-mala'ika. وهي مسألة خلافية بين العلماء، ليس هذا محل ذكرها. يكفينا أن نعلم ما هو الاستثناء المتصل وما هو الاستثناء المنقطع. إذا كان المستثنى من جنس المستثنى منه تيازم متصل، إذا كان من غير جنس المستثنى منه تشيني المنقطع. شيني ويجوز الاستثناء من الجنس ومن غيره. سيتمي.
والشرط يجوز أن يتأخر عن المشروط ويجوز أن يتقدم عن المشروط.
Wato sharadi ya halatta ya gabatu akan abin da aka sharɗanta, kuma ya halatta ya zanto a ƙarshe kan abin da aka sharɗanta. Duk wanda aka yi cikin biyun shi ma ya yi. Manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa babu yanda za a yi in yi rantsuwa ba zan yi wani abu ba sannan sai in ga yin sa yafi alkhairi, face sai na je wa alkhairin. Kalmar face sai na je wa alkhairin ya kawo ta daga ƙarshe. Wani lokacin a wata ruwayar wani hadisin kuma ya gabatar da ita a farko don ya nuna halaccin ka iya gabatarwa ko ka iya jinkirtaswa. Ina ganin idan ina so in taimaki kaina kuma in taimake ku, in In dakatar da karatun na haka, jiki na ba zai bani damar in ci gaba sosai ba. Ba haka na saba yin karatu ba haka a gurguje, tare da cewa akwai misalan da ya kamata mu yi tahlilin su, amma dai yanayin jikina ba zai bani dama ba, sai mu dakata a haka. Allahumma amin. Na farko na ɗauka in na zo zan iya abin nan zarcewa, to amma fa ma ta sha'una illa in sha Allah. Wannan za mu bi shi ko da sama-sama ne lokaci na gaba. Wato ina wani lissafi, lissafin da nake shine idan mun kalli abin da ya rage na shafuka, za mu yi darasi nawa ya kare kenan? Eh, zai kai darasi biyu dai, mu ɗauka darasi biyu, darasi biyu zai fi biyu, ya fi uku ma. To shi kenan. Wato abin da nake so ni ina ganin ni abin da nake so lallai kafin mu tafi hutun azumi mu kammala littafin. To amma kuma kila ba da tabbas, kila in yi wata tafiya kafin nan, kafin azumi, kila in yi wata tafiya. Ya zuwa yanzu ba da tabbas, amma dai akwai yiwuwar yinta ko tsammanin yinta wajen kashi 60 cikin 100 cewa zan yi tafiya din. In kuma na yi tafiyar, kila ba zan dawo sai dab da azumi. To in har na yi tafiyar nan, to kaga ba za mu samu makonnin da muke so ba. To amma abin da nake tunani, in jajjefa muku a waɗansu ranaku da ba na safen ba dai mu gama littafin kafin in yi tafiyar. Idan na yanke zan yi tafiya, zan sanar da ku. Ni kuma ko mutum uku ne suka zo da mai jan baki da mai kaset, wanda ma bai zo ba ya ja kaset. Amma in dai zan yi tafiyar, zan sanar da ku ta yadda mu samu dai mu kammala da insha Allah. Sai in jajjefa waɗansu ranaku haka wanda ba su muka saba yin karatun ba don mu karasa. Na fatan kun fahimta. Allah ya taimaka mana.